Akwai wani mashahurin masoyin Kwankwaso, wallahi ko 'ya'yan Kwankwaso ba su fi Mustapha Mai Royal son Kwankwaso ba.
Wannan Mustapha mai magana a rediyo?
Wannan mai magana a rediyo yana nan da rai. In ya zo hira ki mai wannan tambayar.
To.
Mustapha Mai Royal yana son Kwankwaso kamar ransa ya fita. Duk abin da aka ce zai same shi zai iya badawa a in zai samu Kwankwaso zai iya bada a ƙyale Kwankwaso. Hajiya Salamatu, Mustapha Mai Royal aka zana kan jaki, aka yi sharri, aka ce Kwankwaso ne yi, kuma ba Kwankwaso ba ne. Wai dan dai a samu damar daƙile masa takara, kar ya takara, ya zagi shugaban ƙasa ko a mai wani sheri ko fiye da haka. Abin ya kiɗima mu. Mustapha Mai Royal ya fito rediyo ya ce kan jaki ni na zana kan jaki, ba Kwankwaso ba ne, ni ne ne zanen na tura shi, kuma ina nan a Gwammaja nake, wuri kaza, wuri kaza, wuri kaza. Da yake sun ga Mustapha Mai Royal ba za su ci riba komai in sun kama shi ba, an ta ƙoƙarin sai an ji abin. To amma ga wani ya ce shi ne, ko kotu aka yi Kwankwaso, in Mustapha Mai Royal je ce shi ne, dole kotu shi za ta karɓa. Sai suka watsar da magana. Ana nan sai Mustapha Mai Royal ya je ya taba Garba Kwankwaso, kanin Kwankwaso, a rediyo ya faɗi wasu maganganu, shi bai san ɗan uwan Kwankwaso ba ne haka. Sai je wasu maganganu masu kama hankali. Wannan magana sai ta tayar da hankalin Kwankwaso, sai ce duk inda Mustapha Mai Royal yake a kamo shi. Mustapha Mai Royal tsorata ya riƙa gudu. Na kira shi na ce ka zo fage ka samu Mustapha Mai Royal zo. Na ce ba za a kama ka ba, biyo ni mu tafi Government House. Ya ce to shi kenan mu je. Na ɗauke shi, ɗan gwani yana chief of staff. Na je da Mustapha Mai Royal ofishinsa, na ce ga Mustapha Mai Royal. Ya ce wa kamo shi? Na ce ba kama shi aka yi ba, ni na zo da shi, ina so in ga Kwankwaso, in gaya mai waye Mustapha Mai Royal. Muka shiga, na samu ga Ganduje, ga Rabiu Suleiman Bichi, ga makarraban, ana zaune a wani tebur da ake zama a yi meeting ko a ci abinci na bayan ofis ɗin gwamna. Na shiga na ce, "Excellency, wannan shine Mustapha Mai Royal." Ya ce ok, an kama shi? Na ce ba kama shi aka yi ba, ni na zo da shi, amma ya kamata ka san waye Mustapha Mai Royal. Duk duniya ba mai son ka irinsa. Sai duk duniya, ka san duniya? Na ce duniya. Har kuke? Na ce har mu. Na ce in ka kama Mustapha Mai Royal za a mai mugun dariya, kuma masoya za su daina soyayya. Annabi sallallahu alaihi wasallama za a kashe wani, an ce duk wanda ya wani irin laifi ka za a kashe shi. Wani ya aikata, an zo da shi gaban Annabi, za a kashe shi. Sai da Umar ya ce, ya Rasulullahi, wannan ya je Badar, Badari ne, ya je Badar. Annabi ya ce tunda ya je Badar a ƙyale shi, an yafe masa saboda alfarmar soyayya Badar, soyayya su ga Annabi ta kai. Na ce to Mustapha Mai Royal ya je Badar, ya je Uhudu, ya yi Badar da Uhudu. Shi ya zana kan jaki da aka ma sharri, shi ne wanda ya je ya ce shi ne, gashi shi ya ce shi ne. To amma ya yi wannan kuma ya zo zuwa ƙani na sharri. Na ce ranka yadda da siyasa ce wannan, ka ture, ka yadda da aikin da ya yi, aikin da ya fi zunubin da ya yi, ka yafe mishi, shikenan. Kai me yasa ka sa aka tsare Mustapha Jarfa? Kai ma ai sharri ma ya ce ka ci kuɗin wata mata na haji wanda aka zo aka kata ta ƙaryata, aka ce ƙarya ne, sharri ne, ka ce ba za ka yafe masa ba. Ya zo ya ce ma ka yafe mai, ka ce ka ƙi, sai da ka sa aka yi shi kurkuku. Na ce shi ba masoyina ba ne. Shi ma Mustapha Mai Royal da haƙuri ne, ko wani ya ƙaryata ko ya ƙaryata, ba zan ce ka ƙyale shi ba. Shi aikin da ya yafi zunubin da ya yawa, ka yafiya Mustapha Mai Royal. Ya sha kunu, duk da haka babu godiya, babu komai, babu maganar kai ashe kai maganar kan jaki duka. Ya ce to shikenan, Ali Baba, ku je kawai, shikenan ku tafi. Aka ƙyale Mustapha Mai Royal. Ki tambaye shi, an yi wannan.
Salamatu Kwankwaso, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zuwa da sahabbansa su zo da shawara, ya ce zai wani abu, su ce wahayi ne, ya ce a'a, shawararsa ce, ce to ga wanda.